اهدنا الصراط المستقيم هو كوننا أن تثبت أقدامنا في محبة محمد. إله العالمين، لا لنا رب سواك، ولا لنا إله دونك، ولا نعبد لأحد سواك، ولا نركع لأحد سواك. دائما نعبدك يا واحد القهار. عزيزا أنت مالكا ذا الملك والملكوت، وكل شيء بيدك يا واحد القهار، يا فعالا لما يريد، يا غافر الذنب وقابل التوب، يا شديد العقاب. غفر لنا ذنوبنا بمن لا ذنب له، كفر عنا سيئاتنا بمن ما أساك قط. يا إله العالمين، إياك نسأل الصلاة والسلام والرحمة على منقذ الأمة من الدهمة إلى النور الإيانة. يا إله العالمين، أعني فصل وسلم على حبيبك الرحمة، فصل وسلم على رحمة العامة، فصل وسلم على رحمة المهداة، فصل وسلم على ثراء واحد، مستقيم واحد، كريم واحد، عزيز واحد، مكرم واحد، شريف واحد، معزوز واحد، من أشرفته بنفسك محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علمك، صلاة دائمة بدوام ملكك.
آمين.
اللهم فصل وسلم على من فتحنا من الغيابة، خاتم من به ختمت الرسالة والوحي والتنزيل، ناصر الحق بالحق، من بيده راية القدرة محمد، حق قدر محمد ومقداره العظيم عندك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اغفر لي وإياكم ذنوبنا كلها ببركة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guri daɗi yake in an so, yakan munanta in an so. In an so guri yayi daɗi, sai a faɗi abin da kowa ke ƙauna. In na ce kowa, ina nufin mutum da aljan da mala'ika har Ubangijin da imu. Wanda kowa ike so shine wanda kowa i dogara da shi. Kowa ya dogara da shi, ba ɗan da zai fita daga shigifar ma'aiki sai ya azabtu. Ba ɗan da zai hidimar wani annabi sai ya tambayu. Ba wanda zai dogara ga wani annabi sai ya faɗi. Ba wanda zai faɗi wani annabi sai an tambayar mai isa. Ɗaya ne cif a jiya da yau har gobe, ba shi da na biyu. Maɗaukaki ne tunintini har a yau babu sama da shi. Mafi karamcin masu karamci ne, kowa ya ci wallahi daga sirrin manzan Allah ya ci. Ɗa ne yayin da kowa ike ɓari, shi ne ɗaya cikakken bawa, kowa i koma bawansa. Daɗi na ji kawai sai ni sha'irai kamar kaɗan gangi suke. In nai ne sai ga ashe ni ba ni da ƙafiya. Da salon ƙasida ta ni ma zan yi daban. Sai dai in tambaye ku sai mu ɗora, ku sa ni nima a jazaba. Lallai ne, lallai ne ka ƙyale ƙwaƙwalwarka bata tuna matsayin iyayen annabi ba, ka cuce ta. Mara matsayi ake wa sharaɗi, mai matsayi cire mai sharaɗi ake. Mara muƙami ake wa iso, mai muƙami isa yake yi.
Allah isa an fahimce ni. Duk duniya kowa ya yadda ba abin da Allah yake so irin Rasulullah. Ko akwai inda wanda Allah yake so irin Rasulullahi a faɗe shi a Qur'ani? Qur'ani ba tibyanan li kulli shay'in ba ne, ba hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin ba ne, ma faradana fil kitabi min shay'in ba ne, wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, ba Qur'ani ba ne? To duk Qur'ani inda da wani kamar annabi, me isa bai faɗa ba? Ko ku an yi ɓoye ne a ciki? Annabi ya isar. Inda da wani kamar annabi, da annabi ya faɗa. Kuma ubangin da ya ce baya jin kunya ga barin gaskiya, da ya faɗi lalle ga kamar annabi. In ko babu kamar annabi a duniya, babu kamar annabi a lahira, babu kamar annabi a anbiya'u, babu kamar annabi fil mursalina, babu kamar annabi a ulul azmi, babu kamar annabi fil arwahi, babu kamar annabi a nurani, babu kamar annabi fil zulami, babu kamar annabi fil kainati, babu kamar annabi fil khaliqi, babu kamar annabi fil makhluqina, babu kamar annabi fil nudiki, babu kamar annabi fil sukuti, babu kamar annabi fil harakati, babu kamar annabi fil sukuti, babu kamar annabi fi ma kana wa man lam yakun. In je ku an yadda wannan ɗaya tallin tal shi kadai ne wajen Ubangiji, to masaukin da Allah zai masa ba inda zai wa kowa ba ne. Haka ne, masaukin da Allah zai wa wannan annabin ba zai zama irin ɗaya da kowanne irin annabi ba. Duk mutumin da yake da diamond ko gold, a ina yake ajiye shi? A zaɓaɓɓen guri, a zaɓaɓɓen guri. Abin da ya fi tsada a jikinka shi ka fi inkintawa, shi ne al'aurarka. Ta fi komai tsada. Wani kirkinta ce ba kai mata ba? Matar da ka fi ƙauna, wani kirkinta ne ba kai mata ba? Arzikin da ka fi so, wani irin kirkinta ne ba kai mata ba? Da Allah ya san sirrin jikinka, zuciya, wani irin ai adani ne bai mata ba? Ina kwakwalwarmu? Ai karatu baya faɗar matsayinki, Sayyida Amina. Da Allah isan duk abin da ya fi so babu kamar Muhammadun Rasulullahi, dan dai zai masa masauki irin masaukin da duk halitta babu kamar sa. Aljanna, a ai wannan ta ci barkace za a shiga, kowa zai shiga. Wanne ne matsaunin? Shi za a yi sharaɗi ga wani shiga wannan masaukin? A'a, shi yasa har yau ba a san sunan aljannar da annabi zai shiga. To ai ni da ku mu ne yan firdausi, mu ne yan firdausi. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ni da ku ne in mun yi koyi da Muhammadin Rasulullah. Shi kuma ubangidan ina za a sauke shi? Ka ce har yau ba a gama gina tasa ba. A to ai shine walal akhiratu khairul laka min al ula ne. Kullun gina masa ake yi, kullun mai numfashi ya numfashi, annabi yayi gaba. In dai Allah Allah ne, annabi cillawa yake. In mala'iku ko na nan, annabi ɗagawa yake. In mai ruku'u yayi ruku'u, mai sujjada yayi sujjada, mai tasbihi yayi tasbihi, mai zikiri yayi zikiri, mai salati yayi salati. Matukar kudura ta motsa, annabi ya ɗaga. To yaushe za a daina ginin? To wai wannan ɗin nan ne Allah yake kewayen ina zai ajiye abinsa, ina zai ajiye shi. Inda zai ajiye wannan aljanna sunansa ko ba aljanna ba? Da ya tashi sai ya ajiye shi a bayan Sayyidi Abdullahi. To shi ɗungurungun ya sunan Sayyidi Abdullahi kenan? Yaya sunansa? Yaya sunansa? Yaya sunansa? A jikinsa, a bayansa aka ajiye abin da duk duniya Allah ya fi ƙauna, shine Muhammadun Rasulillahi. Yaya sunansa? Wanda masauki kuma za a yi wa jikin da ya tattara annabi? Na'am, ina za a ajiye jikin da ya tattaro Rasulullah? Bankin da ya ajiye annabi, ina za a ajiye shi? Tambaya nake, ina za a ajiye? Kai ka raka talle sallah kawai kai, an ce shiga aljanna. Kai wofin wofi azumi kai, an ce shiga aljanna. Jakin banza, Qur'ani ka sani, an ce shiga aljanna. Wancan dan iskan da istighfari izo, an ce shiga aljanna. Wannan fa dungurungun annabin ya haɗe, bai tattare shi duka ba. To ina kuma shi zai shiga? Kai naka za a auna, ana auna annabi ne? Naka za a tambaya, ana tambayar Rasulullahi ne? Naka ne ke da laifi, shi yana da laifi ne? Shi rajihun Ya riƙe, galibun ya riƙe, gairu magalubin gairu marjuhin, wanda koya annabi ya gifta jikinka ka tsira. To shi sukutun ya riƙe duk ali Muhammadin da ake faɗa, wa ya tattaro shi du? A'a, shi ɗan jini ne ya tsiri. Shi kenan, in ummi, in ta uwa ishimta, in ta uba ne sharifi ne kai. Me yasa? Kawai jinin ne ya shiga ikata. Sai a ce inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhhira, saboda tsarki ya tsirir. To ina kuma ne haɗe kaf? Kun ji ni kasida ta kawai, ni ma kasida a to haka ne mana. Shine wannan jikin, wannan jikin ina za a ajiye wanda Allah, duk hikimar Allah, duk gwanintar Allah, duk tanajin Allah, duk buwayar Allah, duk isar Allah, duk bigire bigire, buku'a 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 da Allah yake da ita, duk amakin, duk dabadil da Ubangiji da ke da yake da shi ta, dukkan wani, dukkan nuhuru da Allah, dukkan buhuru na Allah, dukkan budunu na Allah, dukkan zawahir na Allah, dukkan buku'atu na Allah, dukkan sukuku na Allah, dukkan umki na Allah, dukkan ka'ariya ta Allah, irasa inda zai aje manzon Allah sai ya zabo gwal diamond din da ya ɗauka, sai ya ɗauki bayan sai da ya aje. Wannan kake nema da sallah, mahaukaci ne kai. Ike haka ike, ba a nan ya ajiye ba, ba a nan ya ajiye ba. In an shiga aljanna ana fita? Ya za a shiga jikin Abdullahi Abdulzan Allah ya shiga ka ce ya fita? Ta yaya? Ya aka yi da Annabi Idrisu da aka ɗanɗana masa mutuwa da izinin Ubangiji, ice a kai ni in je in ga ya wuta take, aka gifta da shi ta gefe. A kai ni in ga aljanna yadda take, i zamansa. Aka ce ya fito, ya ce ba zan fito ba. Me yasa? Allah ce in an shiga ba a fita. To wai da aljanna da annabi wa yafi? Sai mi bayani. A'a, ai bayani ake so. Shi a ƙa'ida wanda ya fi kowa, wanda ya fi kusanci da Ubangiji. Wannan littafi aka saukawa da aljanna? Wa ta musuluntar? Wa ta kirawo? So nawa ta tarewa Allah faɗa? Yaƙi nawa ta yi? Wa ike mata salati? Ta zo a shahada? Ta zo a hailala? Ta zo a tasbihi? Ta zo a kiran sallah? Ta zo a iqama? Wa ma ya faɗe ta ne in ba Muhammadun Rasulullahi ba? To aljanna ce mabuɗin annabi ko annabi ne mabuɗin aljanna? Tambayar da nake kenan, waye mabuɗi? Sayyidul wara. To wannan sayyidul waran shine aka ajiye, aka ajiye, aka ajiye. Kai, kun san ku abin da ake nufi da ajiya? Lokacin da Allah ya san zai tashi manzon Allah daga Makka ya koma Madina, shine dalilin yin tufana. Da aka yi tufana, sai Allah ya ce a ɗage Ka'aba a mai da sama a tsaye da ita. A nan Ka'aba Allah ya umarci mala'iku su yi ginin Ka'aba. Saboda me? Saboda ƙasar da za a binne annabi ce. Flotin da aka yanko daga aljanna, sai Allah ya sa aka yi ginin Ka'aba kan rana ta daki gurin. Da annabi da aka zo za a yi ruwan, aka yi ruwan tufana, sai tambal tambal ƙasar sai ta koma Madina. Sai aka bar ƙasar a nan. A can sai kuma Ubangiji ya saukar da gamama ta kiyaye gurin. Girgije nake nufi, ya kiyaye. Dalilin hijirar manzon Allah don ya koma can. Wannan ƙasar ta koma can inda asalin mako mai ita zai koma cikin ta kwanta. Annabi baya zama a duniya. Yi mana gashi, gashi, ma baina baiti rawdun, shi isa aka binne shi, baya zama a ina? A ina? Sai a aljanna. Me yasa sai a aljanna? Ce a nawa ka gani, nawa ka gani, nawa ka ji, sannan baka fahimta ba. Nawa ka gani? Ce je ka, dan aljanna ne kai. In ya ganka bakin na ba dan wuta ka ne kai. Sai ce da Kuzumanu, duk yaƙin da yi, duk da ya kashe kafiri guda shida, dan wuta ne. Bakin Rasulullahi ba. Haka ya gaya Kuzumanu, kuma Kuzumanu ya mutu kafiri.
Haka ya Rijalu bin Unfuwata, duk yadda kai ɗan wuta ne kai. Rijalu bin Unfuwata ya mutu ɗan wuta. Yana faɗa ɗan aljanna ƙwarai, ai ba yaƙi aka je ba komai ba, kawai mai gida ne iga dama ya ce Abubakar ɗan aljanna ne, Umaru ɗan aljanna ne, Usmanu ɗan aljanna ne, Karimi Asadullahi sai da Ali ɗan aljanna ne, Abdulrahmanu ɗan aljanna ne, Sa'adu ɗan aljanna ne, Sa'idu ɗan aljanna ne, Ubaidu ɗan aljanna ne, Abdulrahman bin Auf ɗan aljanna ne, Abdullahi bin Mas'ud ɗan aljanna ne, wane ɗan aljanna ne. Sai da ibadu goma nan kaf ita kunci, ita kuma ku ne asharatu mubashshiruna bil jannati. Waye wasu aljanna shi? In ka ce Allah ina yadda a mujazi, a hakika wai faɗa annabi. A ya kace mujazi ga min ayi ta faɗe su. Babu waye faɗe su kuma ta bayu, ta bayu, ta bayu. A yadda nake nan wanda duk izo nan yardajje ne ranar da kadar biyar lahu alal mu'minina iz yubayi'unaka. Kai wane ne kai? Tambayi Maliku bin Sinanin, jinin tsayi tsotsa ya tofa ya ce ɗan aljanna ne tunda jini na ya shiga jikinka. Ya aka da Abdullahi bin Zubair bin Awwam da isha jinin ƙaho ya ce ta wajaba gare ka. Wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. Mutane sun shiga uku da kai, ka shiga uku da kiyaye harkin mutane. A'a, jinin ya ce eh, ya aka da Ukasha bin Mihsan yana taba jikin manzala ce dan aljanna ne. Ya aka da Usaid bin Hudairin dan aljanna ne. Ya aka da wane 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 duk me suka yi? Taba annabi suka yi. Me yasa baya bigire a wuta? Baya bigire a wuta. To me kake so ka ce mana ne? Abinda nake so in ce nan gurin da aka ajiye annabi shi kuma ya sunansa? Wai ya rayuwar aljanna take? Shi ne a ba yunwa ba kishi. Hay'ati laysat ka hay'atikum, abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini. A aljanna ba a tsufa, ga ya mun yaya yake?
La ilaha illallah.
An taba ce ma tsoho ne shi? Ba a yankwarewa, ya gwani na yake? Ba a dauda, ka taba jinsa da dauda? Babu kwari suna hawa jikinsa ne? Ba a shaƙewa, ka taba jin ya kware ne? A'a, ya yake? Ko inuwa ba ya yi. Kuma ita ka shiga aljanna sukutum malam ne kai. Haka aka haifi manzon Allah sukutum da faduka. Baya magana, baya neman mai alif lan tsage, baya neman alu an baki wauzan, baya neman faffaru, baya neman babbaku, a cike ike cap cap yake. To wai wannan dan baiwar yaya yake? Wani gwani ne da in ya so ai ruwa sai ai ruwa, in ya so ai fari sai ai fari, in ya so a gan shi sai a gan shi, in ya so ya bace sai ya bace, in ya so ya mai da gaba sai ya mayar, in ya so a rayu sai ita da matacce, in ya so a tafi sai a tafi, in ya so a tsaya sai a tsaya, in ya so ka bullo ko ba ka nan sai ka bullo. Haka ne yake ƙwarai da gaske. Nawa akai ko babu kai bullo sai ka bullo, sai ka bullo. Haka aka yi da Raihanatu, take Allah annabi ya bullo da shi. Haka aka yi da Musa Abu, haka aka yi da Ka'abu a wancan hadisan. Babu su suka ce su bullo. Yaya yake? Ɗaya ne tak, ba wai a ce yana kallon gaba da kamar ta baya ba, a'a, ka ce yana baka labarin abin da aka yi jiya. Babban mamaki sai a yi ma zoomin ɗin gobe a ce annabi ba su labari. Shine abin da ba a yi ba ya ce za a yi. Gaibu abin da aka yi baya ice maka an yi. Yayan gaibu wanda ba a yi ba a ce gobe za a yi. Ai baka nan aka yi ya baka labari. To baban gaibu fa wanda za a yi gobe, sai a yi ma zoomin ɗin lokacin, sai ana manzan Allah shi a TV ga yadda zai faru. Abinda ake a yanzu eh haka aka yi. Yayin da masu inkarin mi'iraji suke tambayar manzan Allah, sai aka yi zoomin ɗin matafiyan, ce ba su labari. Sai ya ba su labari. Wannan mai gidan isasshen nan wanne? Wanda in ya ga dama ce dan wuta ne dan aljanna ne. Wanne? Wanda in ya ga dama saboda shi ka gama duniya ka gama lahira, yakan maka bishara da arziki a duniyar ka yi kafin ka mutu. Wannan annabin i wanne? Wanda Allah ya ki cirewa kowane annabi hula sai shi. A guri nawa? Guri bakwai. Eh, to ai idan ka zo kan ilimi, shi kai ne mai waƙun rabbi zidini.
Kuma shi kadai yake bugun ƙirji Allah ya ce kayi daidai. A cikin Buhari ta ni ne mafi iliminku, mafi kuma saninku da Allah da tsoron Allah ku. Da Annabi Musa ya faɗa, wace wuya ce bai sha ba? Wacce wuya ce bai sha ba? Ba haka ba ne? Har ta kai laƙallaki na fin safari na haza nasaban. Tsantsar wahala na isna haɗu da ita, saboda me? Ya ɗau matsayin annabi ya ɗora. Na biyu shine zaka ce a yi dan shi a yi, a yi min dan shi a yi, a yi min dan shi a yi. Na uku, shi kaɗai ne mai manansa. Allah ya hukunci ka ce a gyara ba, a'a, sai wannan. Duk annabawa kaf littattafai ba a wannan. Wanda ake wannan shine na huɗu, shine mai cin gashin kansa. Ko Allah na da Qur'ani, kana da hadisi, ko yana da farilla, kana da sunna, ko an yi zikiri sai an wa mai gida salati. Wannan haka ike, haka ike, haka ike. Shi kuma na biyar, shi kadai ake dakarawarsa Allah ya ce kayi daidai. A'a, ba a sauka a Qur'ani ba, ba annabi ne ba shi yayi, to kayi daidai, na baka lada. Allah sa an fahimce ni. Kawai in ka daka rawar manzon Allah, Allah san ka iki. Shi kadai ne zaka faɗa Allah ya ce a tsaya, me ake so? Me kawai ya faɗa annabi, ko an niyyar azaba ana faɗa annabi sai a tsaya. Ai sai an yi shirin za a tashi kiyama, sai wata tsohuwa ta ce da mijinta, da kwa iyayenmu suna cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai Allah ya ce a dakata. Hadisi ne ko? Ta adaka an fasa. Har yau annabi na da masoya, a tsaya can. Kwarai. Na bakwai, shi kadai ne ɗaya tak wanda babu alƙalami a kansa. Kowa a rubuta mana ladansa. Dan abu da ka gagari lada kamar ya to amma rubuta iya salatin da Allah yi maka kawai, a rubuta ladan iya wanda Allah ya yi kawai, a rubuta ladan, a kyala na mala'ikun tuku. Kawai iya salatin da Allah yi ma a rubuta. Zunubi fa ita a'a, ƙarya ne. Me yasa? To aika in ka faɗa sunna ne, in ka aikata sunna ne, in aka ma birge ka sunna ne, to da me za ka yi laifi? Maganar ka daidai, aikin ka daidai, abin da aka yi ka ji daɗi yayi daidai. Saboda wani ɗaurin gindi shine in abu ya birge ka lace ya birge ni. Kawai in aka yi abu yau da zuwa ta kaɗa kalanguwa ta rawa da bice ya yi daidai, ya zama sunna, shikenan ya burge Allah, shikenan ayi. Ashe farin cikin annabi shine farin cikin Allah. In ya ɓata rai annabi, Allah kuma ya ɓata rai. Wannan bakwan shi kaɗai ne da shi a duniya yake da 12 a kiyama da ba ɗan da zai kafaɗa da shi. Ƙwarai da gaske malam, duk inda ka kai da mutum, duk darajarsa a duniya, ba ka isa ka zo mutuwa ka faɗe shi a ce ka cika da imani. Kowaye shi, kowaye, wallahi ba za ka zo mutuwa ka faɗi baban gidan la'uzura ce ka cika da imani ba. A'a, sai dai me? Sai dai ka faɗi uban gidansa Muhammadu Rasulullah, shi kada ka da wannan. Kuma daga na ce duk a yaye maka kunci da kabari, kuma ba ɗan da za a tambaye ka a kabari daga Allah sai shi. Ba wanda za a tambaye ka daga Allah sai shi. Kana faɗa sakaci, duk sauran wallahi nafila ne. Kana faɗar annabi na annabi Muhammad, to duk abin da zai zo ƙasa nafila ne. Duk sauran duk an ce ma ƙa'ida in aka takaci wannan shikenan, mala'ika ko ta tarka ku tafi, ku bar shi bawa na bacci ihuta. Shi kada ika da wannan. Sannan in an zo a kiyama, shi kadai zai fara tashi, shi kadai ne da tuta, shi kadai ne da lema, shi kadai ne da bigiran zama, shi kadai ne da ceto, shi kadai zai je ga Allah, shi kadai Allah zai ce dumbuje daga dama, shi kadai za a ba ceto sama da 12, shi kadai ne wanda zai tsaya ibaba kere ya hana na wutar tafiya, ya hana na aljanna tafiya, sai an ɗe sai ya ɗebi wanda iga dama. Shi kadai Allah ta arabita ceton ya maka, ce la, ita istabir ya rasulullah, ceton ya maka, ce a ce ci gaba dan abdu iya da kaga dama. Shi kadai ne mai san tuɗa kula cas, me kake so in baka? Shi ne mabuɗin aljanna. Kuma duk imaninka An ce ka toki Ubangiji ya kare ka daga koran nan ta tafkin Alkausara. In aka kore ka daga nan fa, duk ibadarka wallahi cikin ta kwabe. Ai gida biyu ne, in an kore ka a nan wuta, in an kore ka daga nan wuta. Wa yake kora? Annabi ya ce ƴaƴan gida na ku kewaye, wanda duk ya ɓata muku ko ya hauro ku kora shi. Ranar ku ce ku kora shi. Kaji wannan da shauransu, wallahi ba ne shi in ban da Rasulullah. Shi sa maza Allah kita ni kadai ne aka ban ceto, duk wanda i ceto to daga ni na bashi. In ya ceci wani ma ni ne na yadda, amma ceton dan ni ne. Wa shafa'atu tuqba'u, ni aka bani ceto abin boyewa sai a kiyama nayi. Kowane annabi an bashi abin da ya nema, a hallaka su na hallakar, a kifke su an kifsar, a yi kaza an yi kaza, kai fa na baka ceto, a bashi sai ranar. Duk mu'jizozin da annabi yayi duk wannan baya cikin ce ina ina. Ai rahamar manzon Allah dubu ce, ɗaya ce ta ta tartsatsi a duniya ta koma cikin dubu ɗin. Sauran dubun sai ranar da dubu suke kuka muna murmushi yawmul qiyamati. To wannan mai isar shine Allah yayi alƙawari duk mai shi ba zan ba azaba ba. Sai ya ɗauke shi, sai ya ɗauke shi, sai man masauki a bayan Abdullahi. Lokacin da aka yi transfer masaukin, ya tashi daga nan iko a wani masaukin, to wannan mai gidan ya gama aiki a duniya, ba abin da zai yi. Watansa 2 a duniya daga samun cikin manzon Allah, wata 2 a Rajab aka samu cikin annabi, wata 2 Sha'aban, Ramadan, sai dai Abdullahi ya wafati. Me yasa? A dama fankon jikin an yi shi ne kawai mazaunin Rasulullah. Manzon Allah ya yi intiƙali shikenan, to kuma jikin fa sai ya koma asaluhu. A aya haka kai wani mahaukaci ne kana karatu baka fahimta ne. To wannan jikin da aka bashi annabi ya riƙe, a ganin ka koma ina? A shikenan, i koma ina? Ya koma ƙasa? Ai masa me? Ai masa me? Eh, jiki ne da ya riƙe manzon Allah. Ai masa me? Kai naka ya riƙe zunubi an ce wuta, kai naka ya riƙe lada an ce aljanna. To shi kuma wannan wanda ya riƙe fa ina zai koma? Kasida ta ce ba kafiya, ba gaskiya ba ne? Shi ne kowa a duniya akwai abin da ya ɗauka, ko abin da ka ɗauka ɗin nan da shi za ka yi. In tuɗi uhu ta hatadu, me ya faɗa gaba? A'a, wa in tuɗi uhu ta hatadu wa in tawallaitum fa inna ma alaikum ma hummiltum. In kun ki manzon Allah, a ƙyale ku da abin da kuka ɗauka. Abin da kuka ɗauka ba aya ba ce? Bayan sai da Abdullahi me ya ɗauka? Bayan sai da Abdullahi wa ya ɗauka? Cikin sai da Amintu me ya ɗauka? Gashi ai ba kage ne ba.
Wallahi haka yake. Wallahi.
Qur'ani ne ya faɗa. Haka yake ai. Ba haka ba ne?
Kowa ya ɗauko abin da ya ɗauka.
Eh, abin da ka ɗauka shi sai da Abdullahi manzon Allah ya ɗauka. Cikin sai da Aminatu manzon Allah ya ɗauka. Na'am. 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 Sai ayyaya.
Sai sa annaba suka zo ran haihuwar.
Ai ko da annaba suka zo wajen haihuwarta, ai ba annabin da ya isa ce ni annabi ne. Wallahi ba wanda ya isa. Ko da annabi ya zo ta ce masa man anta, ice Adamu. Annabi ce ana Idrisu, ana Ibrahimu, ana Yusufu, ana wane, ana wane, ana wane. Kaji wani ya ce ni annabi ne? Babu wanda zai faɗa. Ai mai unguwa baya cewa ni yallaɓai ne cikin gaban sarkin gari. To idan ga annabi, annabawa al'umma ne. In ga annabi, annabawa al'umma ne. Shi kwa ranar kiyama Kowa zai zo da abin da ya ɗauka. Kowa da abin da ya ɗauka zai zo. Kowa da abin da ya ɗauka zai zo. Wannan Sayyidi Abdullahi ya ɗauka, wannan Sayyidi Rasulullahi ta ɗauka. Idan ka bi abin haka zai tafi zirr har zuwa Annabi Adamu. Wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Wannan sun zo min da amana ta inda take, addul amanati ila ahliha. Sun zo da amanar inda take. Shi sa mai faɗi ba shi da magana a kai, ba shi da magana. Ka bar maganar hadisi ya ce. Idan hadisi ya ce, ana buƙatar yaushe annabi ya bayanin hadisi, yaushe sahabbai suka bayanin hadisi. A'a, ba a faɗa ba, to ƙage ne, ƙage ne. Kar ma ka kai shi shazi, ba wani shazi. Kawai ba hadisi ba ne, kawai ba hadisi ba ne. A'a, hadisi ne, eh, to da wace muɗabaka? Eh, hadisi ne, to wane baba? Abu Lahab ake nema ko wa ake nema? Eh, ya zama Abu Lahab. Me yasa? Shine yayi gaba da annabi. A'a, ba shi ba, sai dai Abdullahi. Sai ka ga yan wanda ba su zamani da annabi inda annabi ya faɗa azabarsu. Ɗai kawai za ka ga yan. Ai na ji Abul Bukhutari Hisham, annabi me ya faɗa a Badar? Ta i duk mutumin da i game da shi, duk kisan da zai wa musulmai kar a taɓa shi, ya ta alfarmata. Me ya maka? Yace ya kare mutunci na. Ba fa goya ne ba.
La ilaha illallah.
Ba fa goya ne ba, kuma bai musulunta ba. Annabi ya ce ya ci alfarmata. Kana nufin alfarman manzan Allah a nan take? In a nan take, to yau la yukhzillahu nabiyya a iya duniya ce. A duk da mazala ce zai ci alfarmata nan har abada ka shiga alfarman manzan Allah. Har abada, har abada. Ya za ka ci aka yi misali na gani wajen annabi mana. Ai Ummu Sulaimin ta ɗauki tanda tandu na mai kakidi ta kai wa Rasulullahi. Da manzan Allah i juya kakidin, aka ba da empty ɗin tandu ɗin da aka ajiye shi, aka da sai aka samu tandun nata na mai cike da kakidin. Ta ce, ya Rasulullahi, na baka kakidi na ba a kawo ba, ce an kawo. Ya ce na ta ce na dawo na samu kakidi ɗin nan kawai ba a taɓa ba. Ya ce wanda kika bani Allah imayar miki, ki ci arziki na a wajen Allah. Har ta mutu kakidin nan bai kare ba. Haka aka yi da Sayyidi imma Bilal ko Abu Huraira, da annabi ya ɗebi wannan dabinansa, ice isa ce kai ta ba mutane, ice kai ta cin dabinan nan har ila yawmul qiyamati, kai dai kakka daga buhun ta ƙasa ya kalli sama. In annabi ya ce ta arziki na shikenan, ta arziki na shikenan, an gama. Wannan Abul Bukhtar. Kuma sai magana ta hankali. Shi idan kai wa Allah, annaba har abada bai daina ganin mutuncinka ba. In kai wa manzan Allah, har abada Allah bai daina ganin mutuncinka ba. Haka suke. In ka taba Allah, har abada manzan Allah ba zai daina yaƙin ka ba sai ka dawo. In ka taba manzan Allah take wallahi ko kai ka ce masa gafara sau 70, ni ba zan masa gafara ba. In tastaghfir lahum 70 marratan fa la yaghfir Allahu. Inda zaka ce in masa afwa sau 70, ba zan musu ba dan kai ya taba. A dan kai yi wa laifi. In na ce idan yi wa annabi laifi, in annabi ya ce Allah ƙyale sau 70, ba zan ƙyale ba. To in kuma mutum ya yi ma alhairi, shi kuma sau 70, Allah alhairi nawa zai masa sau 70? Allah ku duba, ku duba. Wanda ya taba manzan Allah da kiyayya, annabi Allah ya ce ko kai kace in ƙyale shi, in ci ta arzikinka sau 70, wallahi ba zan ƙyale shi ba sai na tuburmusa shi a wuta. A sharri kenan. To ya ne alkhairi ga Rasulullahi? Wanda ya alkhairi ga manzan Allah kuma fa shi ma daidai. Haka ne? Haka ne? To yaya Sayyidi Abdullahi? Na dawo sai da Aminatu. An ce in an yi wa an ɗanki alhairi ɗaya, an taɓa annabinki ɗanki so ɗaya, Allah Zai ta yin ukuba ko da ɗan naki shine shalelan kudura, ya ce Allah ya haƙuri, Allah ce ba zan haƙura ba, ya haƙuri ce ba zan haƙura ba, ya haƙuri naki, ya haƙuri ba zan ba, ya faɗa so 70 ce ko ka haura 70 ba zan ba, wallahi tun da ya taɓa ka ba zan ƙyale shi ba har abada. Ita 70 nan gaya ce, iya mukura kai tayi ma ba zan bar shi ba tun da ya taɓa mun kai. Haka ne? To in an masa alhairi kuma fa, in an ma alhairi fa, alhairi 70 za a yi? A'a, har abada. To wani alhairi ne yafi ka ba kika bashi tasi cikinki, ɗakin bacci cikinki, restaurant cikinki, raƙumin tafiya cikinki, jirgin yawonsa cikinki, wajen baccinsa cikinki, abincinsa a cikinki, abin shansa a cikinki, tattalinsa a cikinki. Shi kuma fa ya gafara nawa za a yi miki kenan? Ai ba za a yi mata ba. To Allah azzalimi ne? Eh, a'a, ai hira muke. Tambaye ku ne, Allah azzalimi ne? Tambaye ku ne, Allah azzalimi ne? In ba azzalimi ne, me yasa yi wa Buraka yi mata gafara yasa ta a aljanna? So nawa ta goye manzon Allah? Haba. So ɗaya ne ta goya shi. Wannan kuma a ciki wata 9. A shi yaushe Buraka ta musulunta? A ina ta yi sallah? Yaushe ta yi azumi? Hafiza ce? Hadisi nawa ta kawo? Hasili ma 'yar wuta ce. Ai dabba ce. Ba dabba ba ce? Me ya kai ta aljanna? Me ta yi masa? So nawa?
Allah ya biya ka da Rasulullahi.
Tsayawa ake kai da fata a cikin bazan Allah. Tsayawa ake kai da fata a riƙa annabi. Kar kai da wai ga wani gefe kana so, wani gefe ba ka so. Gefe ɗayan me yayi maka? Eh, duk wanda yake nan gurin gaya masa yana kin nan ne ba dan mutanen nan ba, dan yana kin annabi. A'a, me yasa? Me yake faɗa a nan? Eh, ai Hamisu ne ya hada. To in dan Hamisu ne ba Hamisu kalla ba, annabin da ake faɗa, ko annabin bai kai a so shi ba dan shi. In ya kai annabin da ake faɗa dole ka so gurin da babanka ake faɗa, da irin kirkinsa, da bin Allahnsa, da ƙiyamun lailinsa, ba za ka ji daɗi ba? Ba za ka ji daɗi ba? To baka kallon waye mai magana, baka kallon mai wani abu, kawai wa yake faɗa? Annabi yake kira, ko ɗan ɗariƙa, ko ɗan izala, ko bashi'e, ko ɗan iska, ko ɗan kirki, ko bamaguje, ko ɗan banza, ko ɗan wofi, in dai zai faɗa annabi kawai sai a tsaya. Kuma in ya daidai a jinjina masa daidai ne, in ya kure a gyara ma a ƙaunace shi. Shi maki masoyin annabi ko ya kuskure bakinsa ake ba, tattaro shi ake gyara mu ci gaba. Kaji ai masoyi ya fi miƙiyi ko wane ne. To ya zame a janibin annabi? Wannan na annabi ne kawai naka. Baya so na ƙwarai, yana son annabi. Eh, yayi min kuma har abada ban da barinsa. Haka ne? To ballanta na iyaye. Baka rikicewa sai kaga wannan Mumtahanna. In ka ji labarin da sai hankalinka itashi. Mumtahanna babanta makiyin annabi ne gidi. Babanta ne wanda yake sa gwadadin nan ya ɗaura wuyan annabin yana sallah. Babanta ne wanda yake sa kafarsa a wuyan annabi in ana sallah. Babanta ne annabi ya ce koya akai kada a bar shi ya motsa a Badar, ita duk yadda za a yi sai an kamo mashi a live. Babanta ne ya fi kowa gaba da Rasulullahi. Shi Abu Jahal suna ya da cikar iskanci, amma wanda ya fi gabar ƙiri-ƙiri ƙiri-ƙiri Uqubatu bin Abi Mu'ayt, shi ya fi yinsa ƙiri-ƙiri, shine babanta, sunanta Ummu Kulsum. Ita kuma tana yar shekara 14 aka turo manzan Allah da manzanci. Tace ban taba jin abin da nake so ba irin manzan Allah. Allah ya jarrabe ta da manzan Allah. Ran da kawai gifta ta da babanta fa, giftawa giftawa za su yi da Rasulullah, giftawa za su yi da babanta, ta ji muryar manzan Allah sai ta jim kawai, sai ta wannan mutumin sansa take.
Tana zuwa gida ta ce, baba, waye wancan? Ta shine wannan wanda yake batar da mutane, yake kautar da su ga barin bautar alihatina. Ya ake a so shi, a so shi? Ce sunansa Muhammad. Ta tun sannan na musulunta. Na ɓoye imani na da kyau, na san ubana zai yanka ni, burina in ido huɗu da manzon Allah. Tana cikin wannan ukubar har aka ce mata manzon Allah ya hijira zuwa Madina. Ta ce hankalina ya tashi, na rasa yadda zan yi da raina, zarar tunanina gaba ɗaya hankalina ya tashi, wanda nake so ya tafi. Kullum kuka take ba dare ba rana, ban san ya ake sallah ba, ban san yadda ake ko ba, kawai tsabar san annabi ce a kaina. Mun samu labari cewa an tare ayarin karabkar iyayenmu, amma an zo an yi magana ta kuɓuta, amma ga iyayenmu sun shela cewa sai sun tafi sun yaƙe shi, sai sun baje wannan addinin bayan kayan sun zo. Dalilin Badar kenan. Shi an tafi, ta ce na kafa goshi na ƙasar na, in Allah da masoyi na sai ya kashe babana.
Aha, kai jama'a.
Real love kenan. Insha Allah masoyina, insha Allah take faɗa, sai masoyina ya kashe ubana. An tafi, an isa, an fita filin Badar, ana yaƙin nan, kawai kai kawo take, kai kawo take, har labari yau an ce an kata kata da ta ce in Allah da sai an kashe ubana, in an kashe shi in samu silar in tafi wajen manzon Allah.
Na'am.
Yana cikin mutum 70 ɗin da annabi faɗa ce sai an kamo su a kashe waɗansu, za a kamo min tsiraru da ransu a kawo, ba kamar sai faɗa har da shi. Sai na lice ya Rasulallah, Uqbatu za a kama shi, har Salu bin Amr za a kama shi da hannu, har shi ya ce ƙwarai, har Nazaru bin Haris bin Hisham. Sai da lice alhamdulillah, yaƙi ya ƙare. Nan fa ba a fita yaƙin ba, ana magana basirun bisiril gaibi qabala kiyanihi. Bayan an yi gumurzun, an yi gumurzun, gumurzu yayi gumurzu, an kashe arnan banza. Annabi yana cewa da Allah ga yawa mala'iku su dakata, kisan ya tsaya haka, wa'annan shauran za su haifar mun masoya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin wanda aka kamo din sai ga Ibn Abi Mu'ayt. Shi kuma sai na Ali sai ya kai mari ya kai goro, sai yi kwafa ya kai mari ya kai goro. Izo ce ya Rasulullahi, izi nake. Ya ce bai sa dan Abi Mu'idin ne in kashe shi. Ya ce ya Aliyu, me isa? Ya ce a'a, ba zan iya yadda ije Madina ba, kan kai haƙuri, na san ka tsabin haƙuri. Annabi ya ce dan Abi Mu'idin ka ce shine ya Rasulullah, shi yayi ma kaza. Sai na yana kuka, yayi ma kaza fa, yayi ma kaza, yayi ma kaza, yayi ma kaza. Sai annabi ya haka da hannu, shi yayi ce shi yayi, shi aka kamo ce shi aka kamo. Kafin fa a tawo fa ya juya ya fashe da kuka kawai, sai daga kuka ya burma masa a ciki, sai ya tafi tafi izare ta, ya riga ya kashe. To ku tafi da shauran. Annabi ya ce ni ina nan filin Madina, ina nan filin Badar, sai na kwana 3 in ga inda wani mara kunyar da zai zo ya karɓi gawar dan uwansa ya zo, ni ina nan filin. Kwarai da gaske ba ɗan da ya isa ya fito. Ita can a gaya mata babanta ya cika, baya cikin wanda za a karɓa fa, sai huda. Ta kulla kaya tsakar dare cikin duhu ta dinga bi a ƙasa, a ƙasa, a ƙasa, wanda suka je garin a ƙasa fa. Ko yanzu aka ce ka bi kwalta ka tafi daga Maka zuwa Madina, ya za ka yi? A ƙasa cikin lungunan duwatsu ta dinga bi duhun dare, tana tafa tana kiran manzon Allah, tana tafa tana kuka tana kiran Rasulullah. Ce kwana da kwanaki ta isa ta fada ɗakin Ummu Salama. Wasu sun ce ba ɗakin Ummu Salama ba, ɗakin sai da Aisha. Bai ɗaya wance ta ce e ya ce kwana da kwanaki kafa sun kumbura, me ka ki ce ƙaunar annabi ce, in kun mai da ni su kashe ni, in kun riƙe ni tsira da imani na. Har manzon Allah ya zo ya same ta, yana ganin ta abin da ya bata mamaki, annabi sai ya kama sunanta. Malaki ta ce na gudo da imani da ƙaunar ka ya Muhammad.
Ce ku bata ruwan ɗumi ta tattausa kafarta, ku bata guri ta zauna, ita tana cikin mu, a nan ta tare gidan manzana. Ummu Kulsum sunanta, ana kiranta Mumtahanna. Kaji inda ake jajircewa akan Rasulullah. Ba a wasa da annabi. Lokacin da ka aura wa zuciyarka manzan Allah, to ba ka yi mata kishiya. Wanda zaka so, wanda ya so annabi. Shehunka ne yayi ka da annabi, rungume shi. Malaminka ne yayi ka da annabi, rungume shi. Wanka ne kawai, in ka ji mutum da annabi kawai rungume. In ka rasa annabi, yarfar yarfar. To shi isa ba a maganar wasa akan iyayen annabi, ba a maganar wasa akan iyayen manzan Allah. Kai kake tunanin sallar ka za ta kai ka inda annabi bai kai shi, inda annabi ba zai kai wani ba? Ko kana da mutuncin da zai kai ka inda mutuncin annabi ba zai kai wani ba? Me amfanin yawma la yukhzillahu nabiyya? A ce ranar da Allah ba zai kunyata annabi, a ce iyayensa ba aljanna ba, to me Allah yake nufi? Shine ni karatun ne ban fahimta ba. An ce a yau ba zan kunyata ka ba, ga iyayena a rana a zaune. Shine tambayar aya ce, yawma la yukhzillahu nabiyya. A'a, iya nan, yawma la yukhzillahu nabiyya, iya nan. Sai ka tuno can ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. A'a, alam ɗin nan ba iyayen annabi ne? A'a, babu su, babu su. Kai wani mahaukaci ne? Kana zaton ceton annabi yana da ƙaina da iyaka ne? Kai da za ce an baka mutum 10, iyaka ce kaka ceci kowa sai 10 nan. Shi me aka bashi? Fatara ba, fatara ba, sai ka ce ya isa, sai ka ce ya isa. Ba ƙur'ani ba ne? Ba ca zan baka ceton musulmai ba, ba ca zan baka ceton mu'minai ba, ba ca zan baka ceton iya al'ummar ka ba. A'a, in ka ga dama fatara ba, wala saufa yu'dika rabbuka, zan baka ceto sai ka ce yayi ma. Idan ka ga dama ka ce duk kiyama da mutum da aljan, dutse da gungume du a shiga aljanna. Allah ce me yasa aka ce ban ci kai mun fatara ba? Wala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adahu rusula. Kar kai tsammanin Allah zai saba manzanni alƙawarin su, sai ya kwashi in ya ga dama. Ka riƙe mun wannan. In ya ga dama sai ya kwashe su kaf isa su gidan aljanna, ba mai ce masa uffar. Na biyu, ranar ba ya kanta a hadisi, sal tu'ula, faɗi me kake so in baka. Masu sharhi suke magana inda annabi zai ce a bar kiyamar a koma duniya, sai kowa ya tashi daga bacci, sai da mun yi farki tashin kiyama, ashe muna nan an dawo duniya. To annabi da ya ce baya so baka ta yi sal, faɗi me kake so, tuƙuɗa a baka, sal tu'uda, faɗi a baka. Kai kana ta ce maka ba ran ake ta karatu ba, sai an ba mutum takaddarsa ta wuta, ya kama ya ce a dakata cewa annabi ne magana, sai ga zangar zangar mala'iku an kame shi, a zo da shi wuta, ita ban takardar iyaga, ita tafi aljanna an fasa. Wannan kai ina tunaninka kan Rasulullah? In ka ce ga wani annabi a wuta, to ka yi wa manzan Allah iyaka a rahamarsa. Shi ko Ubangiji bai masa iyaka ba. Ko da kai mai iyaka, ko da kai mai iyaka, kai iya iliminka ne kake tunanin sai an sallah an azumi za a samu rahama, iya iliminka kenan. Saboda mai a to ai iya ilimin naka bai fita Qur'ani ba. Kai ku mi hira mai daɗi. Eh, iya iliminka bai fita Qur'ani ba. Ai ga malam, kai Qur'anin nan fa da ka sani ba shine iyakacin ilimin Allah ba malam. Kuma ina nanata muku, iya Qur'anin da ka sani bai faɗi iya ilimin annabi ba. Me yasa? Ba hira Allah da annabi ba ce? Hira ce ta Allah da Rasulullahi, aka yi ta daga Bakara zuwa Nasi, iya wannan. To ina gundarin Allah? Hirar aka ji, ina gundarin Allah? Hirar aka ji, ina gundarin annabin? Hirar aka ji, ina gundarin matsayin Allah? Hirar aka ji, ina gundarin matsayin annabin? A'a, kawai jos hira muka ji.
Kamar ya ice i rikodin ne muke hira da ni da matar da zan aura. Iya rikodin ɗin mu aka ji, ina gundari na, ina gundarinta. Kwarai ko ba ku da tunani? Shi Qur'ani hira ce ta wasu masoya guda biyu. Iya hira shine matsayin wane da wane? Haba jama'a, haba jama'a, iya kai abin da ka sani, iya kai abin da ka sani a Qur'ani, sallah da azumi kai ka aljanna. To amma shine iya hira ta duniya da lahira ta kare tsakanin Allah da Annabi ko da wata? A'a, akwai wata, sun yi wata ma baya cikin nan, wacce da ta balligh ma unzila ilaika, gaya musu iya abin da yake Qur'ani, shauran ni da kai ne. Ai Qur'ani ne ko ba shi bane? To yaya kuma za ka yi magana iyayen Annabi da faɗansa Allah ya hira? Ina ladan hirar da kai da Annabi ya Allah? Ina ladan hirar da kai da ɗanta? Ina sakamakon hirar da kai da ɗansa? Ina sakamakon aikin da ɗansu ya yi maka? Ina leletan da kake wa ɗansu? Ina shagwabar da kace ɗansa zai yi ka bashi? Ina jin kan da ka ba wa ɗansu? Ina ceton da kai wa ɗansu? Ina rahamar da kai wa ɗansu? Ina ɗawa kashin da kai da kace daga shi sai kai? To nuna mana daga shi sai kai ɗin. Ai anan zan tsaya. Ai kasida ce ta ƙare. Alhaɗa mu da Rasulullah. Kai ku tsaya mai gida salati. Allah ya muku gafara da ni. Wani abu na damuna a rai da ku, Allah duya yayi mana. Ya shirya mu shirya. Allah dan Rasulullahi. Duk wanda baya san Annabi ka sa ya daina son. Allah duk wanda Annabi bai isa da shi ba da san Annabi, Allah ka sa ya daina son. Ka sa mana ƙaunar masoyin Annabi ko da yana kin. Ka jarrabe mu da san masoyin Annabi ko da yana kin. Ka yadda da mu cikin yardar Annabi. Ka amince mana yadda ta Rasulullahi. Allah dan mutuncin Sayyida Aminatu da Abdullahi ka cire mana hassada da ke. Kawai ka bar mu naka sassa. Allah ba mu da kowa illa Muhammadun Rasulullah. Hada kanmu, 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 hada kanmu. Samu ƙarƙashin jagorancin Muhammadun Rasulullah. Allah ka biya mana bukatun mu kaf, wanda muka tuna da wanda ba mu tuna ba. Dan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala.